الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Abdulkadir Adamu Shehu, kuma limamin masallacin Juma'a na Tambari Housing Estate. Lalle wannan rana da ake wannan yayan ɗalibai na wannan makaranta ta Umma Islamiyya, ɓangaren hadda da kuma ɓangaren Islamiyya, wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, da kuma muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin abin da aka yi. Lallai wannan makaranta tana da tsohon tarihi, tarihin ta kusan tun lokacin da unguwar ta kafu a shekara ta 2005 aka faro karatu. Ainihin jigon da ya karatu an faro shi a masallacin Tambari lokacin tun yana rumfa, har kuma aka dawo cikin primary school, wanda kuma yanzu aka dawo wannan wuri da muke gani, wanda gudumawar mutane da yawa ne, ba na mutum ɗaya ba. Ina ga akwai wani makwabci na nan da yake zaune kusa da ni, shi ma yana daga cikin gudumawa sosai, wadda ganin cewa wa'annan gine-ginen ma da kake gani, gaskiya akwai gudumawar sa 100% a ciki. Amma da mu da su duka, fata da muke, Allah ya sa wannan ayyuka da aka assasa, Allah ya sa su ɗore, kuma Allah ya sa ya mana amfani a ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanarwa. Domin aiki irin wannan, ka yi fatar samu a lahira shine babban muhimmi, ba wanda za ka gani a duniya ba. Abin da zai ma daɗi shine dai ka ga abin bai tsaya ba a duniyar, amma dai wanda za ka je ka tarar a lahira, ka ga lahiran da aka tara maka kuma ya maka amfani. To wannan shine burinmu, kuma shi muke fata, kuma shi muke son Allah ya ba mu shi. Muna fatar dukkan wanda yake da hannu ko shawari ko kuɗi ko duk wani ko lokaci, duk abin da mutum ya sa na ganin wannan abubuwa su ɗore, muna fatar Allah Ubangiji ya biya mu gaba ɗayan mu, ya sa kuma ya mana amfani a ranar da dukiya da 'ya'ya ba su amfanarwa. Wannan shine takaitaccen jawabin nake so na yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama da ikon halasta wannan taro na yayan ɗaliban Islamiyya da kuma ɓangaren hadda da wannan makaranta Umma Islamiyya. Allah Ubangiji ya saka wa malamansu da alkhairi a karo na farko. Sannan ɓangare na biyu kuma, su ma iyaye da suka yi tarbiyya da kuma ƙoƙarin kawo 'ya'yansu wannan makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan abu na uku, mutanen unguwa, irin gudunmawa da jajircewa da suke ba mu wurin ciyar da al'amarin wannan makaranta gaba, su muna musu godiya, wanda alhamdulillah da asan ba haka aka fara ba, kuma ga matsayin da muke yanzu tun daga gine-gine da muka yi wanda kuna gani, cikin taimakon Allah, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, taimako ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda muna kyautata ma Allah zaton cewa duk abin da yake nasa ne, yakan ɗauki nauyin gudanar da kayansa da kansa. Saboda haka mu iya abin da za mu iya ɗan effort ne namu a matsayin mu na mutane 'yan adam wanda Allah ya ba mu dama, gwargwadon abin da za mu iya. So muna yi ma Allah godiya da kuma al'umma da suka taimaka mana ba da gudunmoyi su na dukiya da shawarwari da lokutan su wurin gina wannan unguwa da tarbiyyar wannan unguwa. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma yan jarida da kuka zo, muna roƙon Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Abdulrahman Aliyu Abubakar, shugaban wannan makaranta na Umma Islamiyya. Ina nuna godiya na zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Gaskiya wannan farin ciki ne wanda bare misaltu ba, a samu cewa ga wasu yara da ka grooming ɗinsu, ka tarbiyyantar da su, ka ba su ilimi gwargwado, waɗanda kuma har suka kai wani mataki na ilimi. Wasu daga cikin su haddace Alƙur'ani, wasu daga cikin su kuma sun yi karatu na Islamiyya. Muna fatar Allah Ta'ala ya sanya albarka, musamman waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka, iyayenmu da sauran shugabanni da malamanmu. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Taro yayi taro gaskiya, alhamdulillah, masha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Fara ba. To, bismillahir rahmanir rahim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara muka haɗu a wannan makaranta mai albarka don sai da wannan yayan ɗalibai. Muna addu'ar Allah ya sanya albarka a ciki. A gurguje, shawarin da zan bayar wa makaranta shine da iya ƙoƙarinta da jajircewa wajen inganta karatun yara a cikin makarantu. Ta tabbatar cewa duk yaron da za ta ba shi shaida na cewa ya kammala karatu, to lallai karatun ya samu. Dan yanzu akasari ana samun makarantun da damuwarsu kawai a tara mutane a ce an yaye ɗalibai guda kaza, kuma wanda a ƙarshe ka samu abun ba haka yake ba. To su iya ƙoƙarin su wajen riƙe wannan amana da iyaye suka ba su.
Sannan su kuma ɗalibai muna ba su shawari su yi iya ƙoƙarin su wajen riƙe wannan karatu, dan ba haddan ba ne, riƙe karatu shine abin da ya fi komai muhimmanci. Da fatan za su dage wajen ci gaba da bitan karatunsu har ya zamo karatun ya zauna musu, kuma su yi iya ƙoƙari su sanya shi a cikin aiki kamar yadda na ba da shawari a baya. Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
والحمد لله الذي أتم النعمة على الأمة.
Abdullah Babba Daga makarantar Umma Islamiyya ta Barazin Estate.
الحمد لله.
Gaskiya na ji daɗi matuƙa da wannan position da na samu, wato na ɗaya. Na samu position na ɗaya kuma gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi, alhamdulillah. Kuma ina mai ƙara gode wa Allah sosai. Na gode wa Allah sosai sosai. Ina gode wa Allah da na bayan wanda ba zo ba da wanda za su zo, duk muna so su samu irin wannan position ɗin. Muna gode wa Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.
الخاص
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna farin ciki da Allah ya gwada mana wannan rana da muka yaye ɗalibanmu. Da fatan za su yi amfani da abin da suka karanta. Allah Ubangiji ya sanya albarka wa abin da suka karanta. Malamai kuma ina jan hankalinmu da mu yi ƙoƙari mu ba da 'ya'yanmu ilimi mai amfani, mai albarka. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace ga baki ɗaya.
Idan kana son fim ne ka tsaya.